Idan ka kai ƙara, za ka saurari wayanda ka kai wa ƙara. Su za su nemi abokin ƙararka su bijiro masa da abin da aka yi ƙara a gare shi, sai da ka baya kuma sai a neme mu. In ya amince, sai a zo a zauna a ga to ya za a gyara. In ya ce bai yadda ba, mu za a nema mu zo da shaida da evidence. Mun bayar da kukanmu a rubuce, kuma mun ɗauki mataki na mu nuna ba mu yadda da tsarin da gwamna yake yi a Kano ba, na cewar an hana kowa shiga al'amari. Shugaban jam'iyya ya gaya duniya, ya gaya 'yan jam'iyya cewa APC ta Ganduje ce, ta Gwaggo ce, ta ɗan sarki ce, wanda bai yadda ba ya ci kasa kasansa. Kaga harkar nan ta Congress gaba ɗaya, mu senators babu wanda ya ce da mun kuci kanka.
Amma suna cewa sun sha tura muku goron gayyata ku zo, ku ne ba kwa zuwa.
Babu wani taro da aka gaya min ban je ba. Kuma akwai abin da ake kira elders. Mu ba mu isa a kira mu, misali gwamna, amma ya akalla gwamna in yana da wata sha'awa, mu ma 'yan talla ne ai. Me zai hana gwamna ya kira mu ce da Allah ina ganin in muka ba wani muna sha'awar ya chairman, inda gyara za mu gyara ma, inda wata illa za mu faɗa, in babu illa za mu ce babu damuwa. Sannan gaba ta biyu, akwai caucus wanda jam'iyya ta zana su waye caucus ɗin nan. Sannan gaba ta ƙarshe shine zai ka kirawo dukkanin inna rududu, shugaban jam'iyya ya gabatar da report. Amma ka kira mu stakeholders, mun hau high table, ka yi jawabanka, ka ce an amince, taro wajen mutum 400, 500 sun ce eh. Yanzu case namu yana gaban kwamiti na sasanta, wato reconciliation committee na ƙasa. Kwamitin Abdullahi Adamu su ne za su kalli hujjojinmu.
Amma kuma ba a ga fuskar ku a na Kano da aka turo ba.
To ai muna muka sani da suka zo, ai kun ji abin da suka faɗa. Su ba ruwansu da wani zaɓe a ko'ina sai zaɓen da aka yi a stadium na Kofar Mata. To haka ba zancen mu suka zo yi ba. Da muka ce kuma ba ruwanmu da su, wajen gwamna suka je.
Wannan taro da aka yi a yau kenan yana tabbatar da cewa an ja daga tsakanin shugabancin Ɗan Zago da ɓangaren Abdullahi Abbas mai biyayya ga gwamnatin Kano kenan.
Ai na farko dai majalisar shuran mu dama tana nan yau shekara 10 muna yin shura, amma kuma shuran da ai tana da alaka da siyasa, abokan shawara ne na siyasa, sun san muna da tsari, muna da structure. Gwamnati da ya yi zaɓen ƙananan hukumomi ya ƙare, amma dai zaɓen jam'iyya muna da haƙƙi, shi sa muka ce mu ma mun yi zaɓe.
Ana cewa akwai jakadu da gwamnatin Kano ta tasa suka tafi Abuja don rarrashin ka, amma sai aka ji gashi ka zo Kano ka kaddamar da wannan taro.
Suwaye suwaye ban sani ba, ba wanda ya washe garin zaɓe gwamna ya sa political advisor ɗinsa Buhari Bakwana ya bugo min waya, wai da Allah gwamna yana son gobe Lahadi ƙarfe 9 na dare ka zo kusa a Nasir House. Na ce a abin da nake nema wata 7 ba a bani dama ba, sai da na tafi neman haƙƙina. Na ce ni ba zan saurari kowa ba, gwamna in yana nema na ya je gurin waɗanda muka kai ƙara ya neme mu ta can. A bar duk mai sha'awar yin takara a shugabanci na jam'iyya ya fito ya takara, 'yan jam'iyya sun zaɓe shi, falillah.
Amma kuma akwai waɗanda 'yan gidanka ne kuma suna cikin kunshin shugabancin da ita jam'iyyar APC ɓangaren gwamna Ganduje suka saka a ciki.
Ba su bi ba ko uku, kuma irin wannan ɗauki ɗaya ɗan ai shine ake mana irin wannan yaudarar.
An ga tsohon mataimakin gwamna wanda shi ma da a can tsagen yake, kai ma ka anshe shi, kai ma kenan ka fare musu ɗauki ɗaya.
A ba ai mataimakin gwamna Hafizu ai ya wuce ai masa ɗauki daidai, yana da hankalinsa, ya ga me ya ji dalilin mu, ya ga cewa dalilin mu ya yi masa daidai, shi ma ya zo ya ce yana tare da mu.
An ga fuskar 'yan Kwankwasiya a wajen wannan taro da kuma kalaman da aka jiyo ka na baya baya kana yi akan Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin za a yi kome tsohon ɗaki?
Magana daidai ce, kaga Kwankwaso na yi APC, ya yi APC, ya yi PDP, na yi PDP. Rabiu ba gaba muke ba, ra'ayi ne na jam'iyya, kuma ai ba tsakaninmu ba ne. Da muka bar APC ai ba Rabiu Kwankwaso ne mana laifi ba, shugabannin jam'iyya ne suka yi mana laifi.
Wani abu da ka faɗa wajen wannan taro ja hankali shine a nemo maka shugaban masu cushe-cushe. Me Malam Ibrahim Shekarau ke nufi da haka?
Ai wanda ya ce shi ne shugaban masu karɓe-karɓe shi na ba a sami ya nemo mana shugaban masu cushe-cushe, tunda ya naɗa kansa shugaban karɓe-karɓe.